Da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani dai, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hirar da dattawa mazan jiya. Sannan ku da ƙoƙarin sauraron mu, kuma muna miƙa saƙon godiya ga babana wanda kusan shi ne ya ɗauki nauyin wannan tafiya. To muna godiya, Allah ya ƙara arziki. Akwai Alhaji na Ƙofar Sauri, shi ma muna miƙa saƙon godiyanmu. Akwai Alhaji na Germany, muna miƙa saƙon godiyanmu. Akwai na Kwatano, akwai na Saudiya, to da dai sauran mutane. Baba, mune maka barka da wannan lokaci.
Ina maku barka da zuwa, Sama'ila ɗan autan mahalba.
Jamilu dai, na ga yau gaba ɗaya ka maida man Sama'ila.
Jamilu kai.
Eh, to Jamilu.
Ina Ma barka da zuwa.
To muna godiya, baba.
Ina muku barka da zuwa.
To alhamdulillah. To baba, da farko tambayar da zan yi maka, akwai saƙo da aka bada.
Na'am.
Saƙon nan ya zo?
Saƙo ya zo.
To alhamdulillah.
Saƙo ya zo.
To ka yi godiya ga waɗanda suka bada wannan saƙo.
Allah saka da haira, Allah saka ma Alhaji da haira, Allah saka ma jama'a da haira.
To amin saboda To amin saboda Annabi.
Ina godiya, ina godiya, Allah sa alheri.
To amin saboda Annabi. To amin saboda Annabi.
Allah shi ma saura albarka.
To amin saboda Annabi.
Allah kuma shi shirya mu zuri'a.
To amin saboda Annabi.
Allah ka shirya mu zuri'a.
Amin saboda Annabi.
Eh, an gode, an gode.
To baba, saboda lokaci da kuma ina so in koma gida da wuri.
An gode. Na'am. Na'am. To madalla.
Tattaunawar tamu yau ba za ta yi nisa ba.
Madalla.
Amma akwai tambayoyin da mutane suke yi wanda ya kamata ka ansa da bakinka.
Na'am. Na'am.
Wai wani ya ce lokacin da aka je Maraɗi Gidan yaronka.
Ta Jatau. Gidan Mai Dawa Hafiz.
Mai Dawa Hafiz.
Na'am.
Wai abin da ya ba su mamaki.
Eh.
Wannan ɗan akuya na gidan Hafiz.
Na'am.
Kawai kwanan ka ɗaya wurin ɗan akuyan.
Eh.
Amma sai da aka halbi kusan 100 da wani abu sannan aka kashe shi.
Eh.
Amma ikon Allah aka zo gidanka halbi 20 da wani abu aka kashe ɗan akuya.
26.
Ba mutane suna so ka warware musu wai ya wannan abu ya faru haka.
Eh. Akwai abin da ya sanya.
Na'am.
Shi mai fashin to shina da kunyar baƙo.
Wannan gaskiya ne.
Kowane Allah ya ce qul Allahumma malakal mulki tutil mulka.
Wannan gaskiya ne.
Man tasha wa tanzi'ul mulka. Mimman tasha wa ta'izzu man tasha. Wa tazillu man tasha fi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliji layli fin nahari wa tulijin nahara fil layli. Wa tukhrijul hayya minal mayyit. Wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab.
Wannan gaskiya ne.
Da kahuri da musulmi ba wanda ba na Allah ba.
Wannan gaskiya ne.
Ba wanda Allah bai ba sa'a.
Wannan gaskiya ne.
Eh, saboda haka sa'a ce su ma sun samu.
Su ma kana ganin sun jarraba irin tasu sa'a kenan.
Eh, su ma sun samu sa'a.
Na'am.
Eh, su ma sun samu sa'a.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Eh, su ma sun samu sa'a.
Na'am. To yanzu baba, akwai shiri na biki da ake yi nan gaba.
Na'am.
Za a sake yin wani bikin gidanka.
Eh, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, 20 ga 15 ga wata mai tsayawa.
Za ka sake jarraba irin taka sa'a ko dai ka haƙura tun da sun gwada maka ƙwari?
A'a, a'a, ai mai fashin to shina da kunyar baƙo.
Wato ɗamara ka ɗaure take dai.
Eh, mai fashin to shina da kunyar baƙo, Jamilu.
Na'am. Na'am.
Eh, mai fashin to shina da kunyar baƙo, Jamilu.
In dai ba su hasa ba, kai ma ba za ka hasa ba.
Eh, a'a, ai wanda ake bi da gudu. To kada ya gaji da gudu.
La hawla wala quwwata illa
Eh, wanda ake bi da gudu ba, to kada ya gaji da gudu.
Ya ta gudu har ya tsira.
Eh.
Baba, akwai magana da muka yi da kai jiya.
Na'am.
Na wani mahaukaci da kuka yi artabu da shi.
Na'am.
An ce bugu yake, cikin sarƙa yake, wacece wane ne, wacece wane. Amma baba ya ce Baba ya ce a ƙyale shi da shi.
Yana kuwa. Eh.
To kuma an kara da wannan mahaukaci gashi har ya samu sauƙi. Baba, kana ganin yanzu me dai zaka ce game da wannan mahaukaci? Ya abin ya faru?
A wannan abu hannan gidan ya zo.
Na'am.
Eh, hannan gidan ya zo, ya yi kwanuka nan gidan.
Ya warke lahiya lau.
Eh, ya warke cikin shina lahiya lau ya zo nan gidan.
Na'am.
Eh, ya zo nan gidan, ya yi kwanuka nan gidan kuma ya tafi.
Na'am.
Eh, saboda haka sa'a ce in Allah ya bada.
Na'am.
To shi kenan na tadda shi cikin turu ɗamre.
Haka.
Aka kai ni wurin shi. Ba wani gari ba ne, ana ce ma garin Miyere.
Miyere.
Eh, Miyere.
Na'am.
Eh, na can ne. To yanzu dalilin shi.
Na'am.
Dalilin shi. Mahaukacin da aka kawo mani daga Miyere.
A yi kira na in je Miyar, to suna da yawa.
Allah sarki.
Kuma sai Allah ya taimake ni, wanda duk aka kawo ya tai da lahiya. Wanda aka kira ni na je kuma lahiya ta samu.
Na'am.
Akasarinsu wasu duk suna makaranta, wasu suna wurin aiki.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Eh.
To kenan yanzu baba, idan misali, tunda duniya ce take kallon mu.
Na'am.
Idan yanzu misali aka ce ga wani mai irin wannan lalurar, in aka kira ka zaka je?
Da gudu, da gudu, da gudu, da gudu.
Na'am.
Eh, komin rani, komin damina. Komin damina ta faɗi ana shuka. Kai kira na, na ƙetare shuka in tai.
La haula wala quwwata illa billah.
Eh, na ƙetare shuka in tai.
Ƙauren faɗa na Ƙauren Rimi.
Eh, ga maza sai dai muni ba kyawu ba ga ɗakin gona, in dai maganin ruwa an samu.
Wato amana ta yi amana kenan.
Eh, to wannan kaji saboda Allah.
To amma baba, akwai wani saƙo da nake so in isar da shi.
Na'am.
Ga mai gidana na Germany.
Na'am, na'am, Alhaji.
Eh, wai ya ce, wai kwanaki.
Na'am.
Ya ba da saƙon kuɗi a kawo.
Eh, ya an kuma kawo.
Kuma wai har da saƙon sabili na wankin zane na masu dakan magani.
Eh.
To amma masu dakan maganin nan gidan su ba su ga saƙon nan ba.
Eh, su ba su ga saƙon nan ba.
Kuma sun tsogwamta.
Eh, kuma sun tsogwamta.
To sun ce shi su ware su yayi daban koko su bare ne yasa saƙon su bai zo ba.
To daɗa, rabon ke bai zo ba.
To amma dai su ma na san insha Allah in dai layi na ja an ce na baya zai samu.
Eh, in Allah ya yarda.
Baba, ta ɓangaren gwagwarmaya da mutanen wannan gari inda kake sarautar Tauri, tunda dai yau gashi na kawo maka ziyara har Ƙaya.
Na'am, ga ka kwana Ƙaya.
ana cewa Ana cewa wai yanzu Baushe ka je Ƙaya. Na ce to ai in dai wurin Ƙauren faɗa na Ƙauren Rimi za ni.
Eh, lahiya lau.
To hanyar ko da kwai maza babu Ni na san in Allah da lahiya Gashi na zo na kwana lahiya kuma zan koma lahiya.
su. Eh, insha Allah. mata ne. In Allah ya yarda.
Baba, ya maganar gwagwarmaya da aka sha da mutanen garin
Ƙaya? To ga ta nan ana yi har yanzu. Ga ta nan ana yi har yanzu. Ga ta nan ana yi har yanzu.
Na'am.
Eh, ga ta nan ana yi har yanzu. Saboda abin da ya sanya mu dai muna nan bakin rai bakin fama.
Na'am.
Eh, bakin rai bakin fama.
Na'am.
Eh, bakin rai bakin fama. Kaji.
Ya za ka ba da labarin yadda ka iske Ƙaya a can baya da yanzu? Abubuwa sun yi sauƙi ko ko?
To, abubuwa sun yi sauƙi.
Na'am.
Abubuwa sun yi sauƙi. Amma dai har yanzu daɗa muna jin suna farfaɗowa.
Na'am.
Eh, amma dai da sauƙi. Amma kwanukan baya, yau kamar yanzu zo wannan taka baka ji halbi ya hi 1000 ba.
La ilaha illallah, halbin bindiga.
Gashi yanzu har yanzu ko ɗaya baka ji.
Kuma wai duk da haka nan baba ka zo kai zaman ka cikin garin
nan. To ya zan yi? Na Allah ya ce in zamna.
La ilaha illallah.
Eh? Na Allah ya ce in zamna.
Kayya.
Na Allah ya ce in zamna.
To yanzu ta ɓangaren ɓarayin baba, su ɓarayin sun haƙura koko dai suna nan kana nema suna nema?
To, daɗa, ai mai biɗarka wanda duk ya ce bai son ka, to ai bai son kan yake ba.
La hawla wala quwwata.
Eh, wanda duk ya ce bai son ka ba son ka yake ba.
Haka.
Eh, kada ka sake mutum kana mu'amala da shi. To in ya ce bai son ka, kuna ta mu'amala arziki, to in ya ce bai son ka, ƙyale shi.
Na'am, ka rabu da shi.
Eh, hushin zuciya ne ya ebai.
La hawla wala quwwata.
Amma mutumin duk da ya ce bai son ka, kada ya komo daga baya ya ce yana son ka.
kuma daga baya
Saboda haka ni sasanci ba ruwana da shi.
In dai da ɓarawo ne kai baka da sasanci da shi.
Ba ruwana da shi. Wanda duk ya taɓa ni ya san sauran.
La ilaha illallah. Kayya.
Eh, kuma da an game to an san sauran.
Kawai in an haɗu ta za a yi.
An san sauran.
La hawla wala quwwata.
Da an game an san sauran. Wannan in Allah ya yarda.
Kayya. To yanzu baba, ga biki yana tahowa na gidanka.
Ga biki na tahowa.
Kuma mutane sun yi ƙorafi. Ka san ƙorafin da suka yi?
Na'am.
Sun ce wai Ƙaura Bada ya tara mutane. Amma mutane su kawai ke surkulle, Ƙaura Bada bai surkulle ba. Kuma su mutane waɗanda ke bibiyar ka a duniya, kowa ya tsaya ya ga abin da baba zai yi a wurin wannan biki. Shin baba zai karya ƙarhe ne? Zai sa amarya ta karya ƙarhe ne? Mi baba zai yi? Ido dai ya taru a kanka. Amma kuma mutane suka ga baka yi komi ba. Amma wani ya ce man wai taurin da ka ce ka ba da, to ya ga tabbas. Saboda ya ga aka taru na gama ba wanda ya ji ciwo. Amma su ƙorafin da ke gare su, ko in ce albishir ɗin da suke so ka cika masa baki.
Na'am.
In Allah ya kai mu wannan bikin na gaba, ka tabbatar masa da cewa za ka kawo masa wani wasa da za ka yi. Eh. Ai sun ce da ka je Maraɗi, sun ce da ka je Maraɗi an gigita ka, wai ko sai an kawo wannan makaɗin ne wani ya ɗauki nauyin kawo shi don ya gigita ka, saboda sun ga kamar sa ma bai gigita ka yadda ya kamata ba.
Ai abun da ya sanya, ai abun da ya sanya aka ga haka.
To ni ke uban tahiya, wanda duk ya zo dan ni ya zo. To kuma daɗa me zan yi? Ai sai in saurare in ga abin da jama'a ta waɗanda suka zo hidima arziki abin da za su yi.
To yanzu ai dai dan masoya ake abin nan ko?
Eh.
To su masoya ba su yarda da wannan shiri ba.
Aiki baka da daɗi.
Sun ce su yanzu abin da suke so, idan Allah ya kai mu wannan biki da za a yi na gidan Ƙaura Bada.
Na'am, na'am.
Ba wai da za a yi ma kiɗi ba. Idan aka ɗanyi, aka ɗanyi, mutanen da ka gayyata aka ɗanyi masu, aka ɗanyi masu.
Na'am.
To a kore hili.
Yawwa.
Hili ya koma na Ƙaura Bada. Suna so, akwai mutanen da suka taso daga uwa duniya zuwa kallon wannan wasa.
Ƙwarai kau, ƙwarai kau.
Amma ba su ji daɗi ba da baka yi wasa a wurin wannan wasa ba.
Subhanallahi.
To sun ce suna fa bin ka bashin wannan wasa. Idan Allah ya kai mu wannan biki da za a yi nan gaba.
Na'am.
To gaskiya suna bin ka bashi.
To zan ko biya.
Kuma sun ce a gaya maka daga yanzu idan za ka yi sabga, ka dinga sanarwa da wuri. Saboda wancan lokaci ka yi ta a ƙurarren lokaci.
Wannan haka yake.
Mutane akwai wanda da dama sun so su ba da gudunmuwa amma Allah bai yarda ba saboda abin ya ƙure masa a ƙurarren lokaci.
Allah sarki.
To amma yanzu kaga gashi ka ce 15 ga wata. To matsalar ni watan naku ban iya lissafin shi ba. Ban san wani wata ba ne, amma zan yi magana da Audu sai ya gaya min wani wata ne na Bature, ni kuma sai in ma mutane sanarwa.
Yawwa.
Sai in yi sanarwa tun da wuri.
To,
duk mai buƙatar ya baka abu, to sai ya ba da ta hannuna sai a zo a kawo maka.
To alhamdulillah.
Kai kuma ka yi ma mutane alƙawarin cewa to kawai ba za ka ce komai ba amma su jira wannan rana su gani.
To Allah shi kai mu.
Eh.
Allah shi kai mu.
Eh.
Shin ba bashi ba?
Eh.
To na ci ramce.
Ka ci bashin?
Eh, na ci.
Kuma za ka biya ranar La haula wala quwwata illa billah.
biki? Zan biya.
Kayya.
Eh, zan biya in Allah ya yarda zan biya.
To shikenan, masu kallo dai sai in ce a biyo mu wannan rana don ganin yadda baba za ya baje kolin shi. Ni dai na san cewa ko ba komi za a ƙwaƙwalo abin gado, tunda na san dai tsiyan nan an gada.
Da shi.
Tsiyan nan da ita an gaji faɗa, an gaji farauta.
Duka ba abin da ban gada ba.
To saboda haka idan wannan rana ta yi, ni dai ɗaya daga cikin abin da nake so a yi.
Na'am.
Ni ɗaya daga cikin abin da nake so a yi.
Na'am.
Yawwa, saboda an yi shi garin Madarunfa gabana.
Na'am.
Ya ɗaukan ma mutane hankali, amma wai maimakon ka yi da kanka sai ka sa Hafizu ya yi.
Na'am.
Ni ina so in aka gigita ka.
Eh.
Zomo ya hito.
Na'am.
Zomon nan in ya hito, ni za a bani in yanka da hannuna, in yanka shi in soya shi, masu kallo duk wanda Allah ya sa da rabon shi ni ya zo gidana ya ansa.
Eh. Na'am.
Wannan ni shine abin da nake so a yi.
Eh.
Sauran kuma abin da za ka yi wannan ya rage kai da mutanenka. Sai kai masa abin da za ka yi masa, amma ni wannan nawa ne.
Naka ne.
Wannan zomo da za a hiddo ni za a ba in ɗaga shi gaban mutane in sa mai wuƙa in yanka. Duk mai so ya zo ya ci zomon bikin gidan Ƙaura Bada wurina.
Ta. To kai ma ka biyo ni bashi. Eh, kai ma ka biyo ni bashi.
To shikenan, to masu kallo, Jamilu Baushe.
Kai ma ka biyo ni bashi.
To masu kallo, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani ga mu tare da wannan kaka namu Ƙaura Bada, uban Audu, uban Muntari. Ya ce ba kyawu ba ga ɗakin gona
in dai maganin ruwa an samu.
Kuma ya ce ga maza Ya ce kuma ga maza sai dai muni.
ruwa sai da kwanciyar raƙuma. Eh, in ba kyawu ba ga ɗakin gona in dai maganin ruwa an samu.
Yawwa, to shikenan, insha Allah sai in ce ku biyo mu a wannan rana ta wannan biki na gidan Ƙaura Bada. Insha Allah za ku ga abubuwan da za a yi. In Allah ya yarda, mun maku alƙawarin insha Allah a wannan rana za mu shirya abubuwa update wanda in Allah ya so ya yarda masu kallon mu, masu bibiyan mu, waɗanda suke son Ƙaura Bada, in Allah da rana za su yi farin ciki.
In Allah ya Na'am.
Baba, bayan kai. Audu ma.
Na'am.
Za mu yi magana da shi.
To ku yi.
Shi ma ya kamata a bashi dama a ranar ya gwada aikin gado.
To lallai kam.
Dukan su matasan gidan nan ya kamata kowa a samu abin da za a bashi yayi dan a nishaɗantar da masu kallo.
Kowa ya sani.
Yawwa, to shikenan. To in Allah ya so ya To in Allah ya so ya yarda baba, za mu yi alƙawari insha Allah masu kallo za mu kawo masu wannan abu in Allah ya so ya yarda, in dai Allah ya sa muna raye.
Kowa ya sani. Allah sa muna raye.
To amin. Sannan kuma ƙofa buɗe take a duk wanda yake so ya ba baba gudunmuwa, kamar yadda dai ko da yaushe idan Allah ya sa aka ba da gudunmuwa kuna ganin mukan zo mu ziyarci baba mu kawo mashi wannan abu kafa da kafa. To insha Allah duk wanda ya ba da abin da za a ba baba, in Allah ya so ya yarda za mu kawo baba har gida kuma har cikin ɗaki. Kuma baba ya kuma baba ya alƙawarin cewa a biyo wannan ranar dan biyan wannan bashi.
An kuma gode, Allah saka ma jama'a da haira.
To amin baba.
Allah saka ma jama'a da haira.
Amin baba.
Eh, Allah saka ma jama'a da haira.
To mun gode baba, Allah saka da alheri.
Godiya muke, godiya muke, Allah saka da haira.
To mun gode baba, Allah ya saka da alheri.
Allah saka da haira.
Amin, mun gode baba.
Yanda Jamilu ya zo lahiya, Allah shi mai da Jamilu gida lahiya.
Amin baba, to muna godiya.
Yanda Jamilu ya zo gida lahiya ya ziyartan, to Allah.